أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah maɗaukacin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqani mai albarka da yake a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi na Adabul Mufrad na babban malami Imam Al-Bukhari, wanda ya rasu jira da shekara 256, a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 21 da watan Rajab, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 12 da watan biyu, shekara ta 2023. Za mu tashi babi na 90 daidai, hadisi na 180 a cikin wannan littafin, babu adabil khadim.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب أدب الخادم. قال حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني مخرمة بن بكير عن أبيه قال سمعت يزيد بن عبد الله بن قسيط قال أرسل عبد الله بن عمر غلاما له بذهب أو بورق فصرفه فأنظر بالصرف، فرجع إليه فجلده جلدا وجيعا وقال اذهب فخذ الذي لي ولا تصرفه. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن أبي مسعود قال كنت أضرب غلاما لي فسمعت من خلفي صوتا اعلم أبا مسعود لله أقدر عليك منك عليه. فالتفت فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلت يا رسول الله، فهو حر لوجه الله. فقال أما لو لم تفعل لمستك النار أو للفحتك النار.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu adabil khadimi, yi ma hadiminka ladabi lokacin da yayi abun da yake ba daidai ba. A wannan hadisi na 180 a wannan nusha hadisi ne hasan. Malamai hadisi mafi yawa sun fitar da shi, amma akwai waɗanda malaman da suka ce wannan hadisi hadisi na wanda isnadinsa akwai Maharama ibn Bukair. Maharama ibn Bukair, malaman hadisi suna da saɓani game gare shi. Waɗansu sun ɗauka akan cewa wannan mutumin saduq ne, wasu suka ɗauka akan cewa da ifi ne, ba za a karɓi ruwaya da gare shi ba. Imam al-Bukhari yake cewa haddasana Ahmad ibn Isa qala haddasana Abdullah ibn Wahab qala akhbarni Makhramatu ibn Bukair an abihi qala sami'tu Yazid ibn Abdullah ibn Qais ibn Qutais qala, naji Yazid ibn Abdullah ibn Qutais yana cewa arsala Abdullah ibn Umara gulaman lahu bi zahabin aw bi warqin. Abdullahi ibn Umara ya tura ɗaya daga cikin masu masa aiki, ɗaya daga cikin masu masa hidima, domin ya tafi da zinariya ko da azurfa. Fasarafahu, sai ya juya sa akan canji. Fa anzara bis sarafi, daga nan yayi jinkiri game da ka canjin da aka ce a juyo. Wannan kamar yadda muka sani, mutum ya ba da kuɗi a canzo masa, to babu jinkiri game da haka. Za a ba da kuɗi a canzo maka, lokacin da ka ba da kuɗin lokacin za a canzo maka shi. Idan ka ba mutum jika 5 ya canza maka, to ba zai ce ka tai ka dawo ka amshi canji ba. Idan ya ce ka tai ka dawo, riba ta shiga cikin wannan, kuma abun haramun na. Sarfa ana yin shi na yadan biyadin, kuma mislan bi mislin, haka ake yin sarf. Koma na menene za a juya shi daidai da daidai, kuma ba za a yi jinkiri ba. Faraja ilaihi, da ya dawo wajen Abdullahi bin Umara ya ce ga abin da ya abuku wajen yayi canji, kuma ya ce canji sai wani lokaci. Fajaladahu jaldan waji'an, ya mishi bugu irin bugu wanda yake sa ya ji ciwo sosai. Wa qala, sai ya ce izhab, tafi, fa khuzil ladili, ka karbo mini nawo kuɗi, wala tasrifu, an fasa ma a amshi canji. Wannan yake nuna maka martaba ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za su ba wata kafa ta zunubi ta laihi kuma su barta ta wuce. Wannan musamman ma kafa wadda take ta riba, Babu wata kafa da take da girma kamar kafar riba, wanda ba za a bari ba ko da ƴar kaɗan ce ko mutum ya yi ta, saboda ita ce Allah madaukakin sarki yake cewa fa in lam taf'alu fa adanu bi harbin min Allah wa rasulih. Wannan shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su wasa game da lamarin riba. Hadisi na gaba, hadisi na 190 da 91, hadisi ne ingantacce. Imam Muslim ya fitar da shi, haka Imam Tirmizi, Abu Dawud da sauran malama hadisi. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Salam qala akhbarna Abu Muawiyah an al-A'mash an Ibrahim at-Taymi an abi Mas'ud qala, daga Aba Mas'ud yake cewa kuntu adribu gulaman li, na kasance ina bugun bawa nawa, yaro nawa ina bugun shi. Fasami'tu min khalfi, sai ni ji bayana sautan ana kirana ana cewa i'lam Aba Mas'udin, kai Aba Mas'ud dakata, Allahu aqdaru alayka minka alaihi, Allah ya fi ya kama ka biye da yadda kake kama wannan bawan naka kana bugun shi. Faltafattu, sai ni jiyo baya, fa iza huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na yake mini magana, yake cewa a raga mu wannan bawan nawa. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, huwa hurrun liwajhi Allah, na intar da shi da zatin Allah, na intar da shi saboda Allah ya ma addinin Allah aiki. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi amma laulan tafa'al, da baka intar da shi ba, latamassaka latamassakan nar, da wuta ta shafe ka. Wa fi riwayatin au lalat tafata ka annar, da wuta ta shafe ka. Kenan da Allah ya saka cikin wuta. Wannan yake nuna ba za ka ladabtar da abin da Allah ya baka kai ba kake shugabancin shi, yaranka ko ɗanka ko sauran abu da haka, to ba za ka irin bugu wanda yake munanar da shi ba kamar yadda za mu gani. Babun.
باب لا تقل قبح الله وجهه. قال حدثنا حجاج قال حدثنا ابن عيينة عن ابن عجلان عن سعيد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقولوا قبح الله وجهه. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن عيينة عن ابن عجلان عن سعيد عن أبي هريرة قال: لا تقولن قبح الله وجهك ووجه من أشبهك ووجه من أشبه وجهك، فإن الله عز وجل خلق آدم صلى الله عليه وسلم على صورته.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu la taqul qabbaha Allahu wajha, dakka ce Allah ya munanar da fuskar bawanka ko wani wanda ya kuke gaba ko kuke fada da shi ko wata matarka da sauransu. Da in za ka yi abun da zai kasance na zagi, to da za dakka redaka munana fuska, ka ce Allah ya munanar da fuskan mutum, dakka ambace irin waɗannan kalmomin. Wannan hadisi da Imam al-Bukhari ya ka ana hadisi ne hasan. Imam al-Humaidi ya fitar da shi a cikin Al-Jam'u Bayna Sahihaini, haka Ibn Hibban ya fitar da shi da Khatib. Amma a cikin isnadin wannan hadisi akwai Muhammad ibn Ajlan wanda malamai da yawa sun ambace shi, musamman Ibn Hibban ya ambace shi a cikin As-Siqat. Ibn Hajar shi ma yake cewa saduq ne a cikin At-Taqrib at-Tahzib. Imam Az-Zahabi a cikin shi ma Imam Az-Zahabi ya ce wannan mutumin saduq na a cikin littafin shi Mizan al-Itidal. Yake cewa haddathana Hajjajun qala haddathana Ibn Uyayna an Ibn Ajlana an Sa'id an Abi Hurairah an Annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Aba Hurairah radiyallahu anhu yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la taqulu qabbaha Allah wajha, idan zaka yi zagi to dakka ce Allah ya munanar da huskan wani ko kuma huskan wance. Sai hadisi na gaba, shi ma na hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Abdullah ibn Muhammad qala haddathana Ibn Uyayna an Ibn Ajlana an Sa'id an Abi Hurairah qala la taqulanna qabbaha Allah wajhaka wa wajha man ashbaha wajhaka. Idan zaka zage mutum naka ce Allah ya munanar da fuskar shi kuma Allah ya munanar da mai irin ma fuskar shi, saboda akwai wanda yake jama wasu zagi, wani aka bata mai rai kowa sai ya zaga, zai ɓaci mutum ya zagi iyayensa, kowa ma sai ya zaga cikin danginsa. To haka in zaka munana mutum gakka munana shi kuma ka munana wanda ma yake da kama irin tasa. Fa inna Allaha azza wa jalla khalaqa Adamu alayhi salatu wassalam ala suratihi, saboda Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam akan surar shi.
Malaman hadisi sun kai sun kawo wajen tantance me ake nihi Allah ya halicci Annabi Adam akan surarsa. Wannan irin abubuwan da ba za ka samu fassara ba yadda kake so ka samu, ba za ka samu ba. Abinda za ka samu shine Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam, sannan kuma ya ba Annabi Adam daraja da fifiko. Allah ya ce wala qad karramna bani Adama. Kaga Annabi Adam shine mutum na farko da aka fara halitta. Allah ya halicce sa da hannayensa, to duka ɗiyansa suka samu karrama saboda shi. Da haka dakka muna na wani ɗai daga cikin bani Adam. Babu.
باب ليجتنب الوجه في الضرب. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني محمد بن عجلان قال أخبرني أبي وسعيد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا ضرب أحدكم خادمه فليجتنب الوجه. قال حدثنا خالد قال حدثنا سفيان عن أبي الزبير عن جابر قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بدابة قد وسم يدخن منخراه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لعن الله من فعل هذا، لا يسمن أحد الوجه ولا يضربنه.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu liyajtanibil wajha fi darbi, mutum ya nisanci fuska lokacin da zai bugun wani ko zai bugun wata ko zai bugun wani abu. A nisanci fuska saboda fuska duka kammala ɗan adam da kamalarsa a wannan wurin take. Sannan kuma babu abin da yake da daraja ga mutum ɗan adam kamar fuskarsa. Ta ko wani abu za a jefo, mutum zai ƙoƙarin kare fuskar sana dan da abun ya same shi. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ana mai sujada ne da fuska. Wannan fuska ita ce aka ce idan ka aza ta ƙasa, to kana kusa da Ubangiji lokacin da kai sujada, saboda babu wanda ake ma sujada sai Allah Maɗaukakin sarki. To wannan abun da ake azawa dan a gaida Ubangiji wanda shi kaɗai ya cancanta, amma wannan abun da fuska, sai aka ce ka nisanci fuskan mutum lokacin da zaka bugun shi ko kuma zaka bugunta. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce na 190 da 174. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin As-Sahih hadisi na 2552. Haka Imam Muslim, haka Imam Ahmad da Nasa'i a cikin Sunan al-Kubra da sauran malaman hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Khalid ibn Makhlad qala haddathana Sulaiman ibn Bilal qala haddathani Muhammad ibn Ajlan qala akhbarni Abi Was'id an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: iza daraba ahadukum hadimahu, idan ɗayan ku zai bugun hadiminsa, zai bugun wanda yake masa aiki, yaransa, falyajtani bal wajaha, to ya nisanci bugu ga fuska. Sai hadisi na gaba, shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin Al-Musannaf, haka Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, Abu Dawud a cikin As-Sunan, Abu Ya'la da sauran malaman hadisi. Imam Bukhari yake cewa haddathana Khalid qala haddathana Sufyan an Abi Zubair an Jabir qala mara Nabi sallallahu alaihi wasallam bi dabbatin qad usima yudakinu man hirahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ga wata dabba wadda ake ma cofane, irin karfen da aka sa cikin wuta sai a azama dabba saboda alama ko kuma saboda wani abu na daban. Ya ake ce mishi da Hausa? A ajalo? A Malam wani ce wuta.
Wuta.
Wuta ko? To, irin wannan wuta ta inda ake yi azama dabba karhe ya yi zahi daga cikin wuta. Manzo Allah ya ga ayi wata dabba haka nan. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan aikin da aka yi, to yake cewa mara Nabi sallallahu alaihi wasallam bidabatin qad usima yudakinu min hirahu, ana sa mata mai daga nan wajen hancinta inda aka sa mata wannan karhe, wannan karfen mai zafi daga wuta. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam: la'ana Allahu man fa'ala hada. Kai, Allah ya la'anci wanda ya wannan aikin. La yasimmanna ahadul wajha, gan mutun in zai ma yin alamu, yayi alamu ga huska, wala yadribanna, sannan in mutun zai bugu gayya bugi wani ga huska. Yanzu kuma hammari ake ba wasu ko za mu ga masalan mari can gaba. To ina hukuncin wanda za a yi ma irin wannan abubuwa haka? Ya sunan su? A waɗannan abubuwa, ina hukuncin su? To sai ce babun.
باب من لطم عبده فليعتقه من غير إيجاب.
Na'am.
قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا حسين قال سمعت هلال بن يساف يقول: كنا نبيع البز في دار سويد بن مقرن، فخرجت جارية فقالت لرجل شيئا فلطمها ذلك الرجل، فقال له سويد بن مقرن: ألطمت وجهها؟ لقد رأيتني سابع سبعة وما لنا إلا خادم، فلطمها بعضنا، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يعتقها. قال حدثنا عمرو بن عون ومسدد قال حدثنا أبو عوانة عن فراس عن أبي صالح عن زاذان عن ابن عمر قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من لطم عبده أو ضربه حدا لم يأته فكفارته عتقه.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu mallata ma abdahu falyu'tiquhu min ghairi ijabin, wanda yammare bawansa to ya intar da shi ba tare da wani jinkiri ba. Idan mutum ya mare bawansa ko ya buge shi ba tare da wani laihi ba, to ya intar da wannan bawan nasa ba tare da wani jinkiri ba. Wannan shine abun da yake hukunci da wanda ya mare bawansa ko kuma ya bugi bawansa ba tare da yayi laifin da aka ce yayi ba. A wannan hadisi, hadisi na 176, hadisi ne ingantacce kamar yadda malamai suka ambata, malaman hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Adamu qala haddathana Shu'ba qala haddathana Husayn qala sami'tu Hilal ibn Yasaf yaqulu kunna nabi'ul bazz fi dar Suwaid ibn Muqarrin. Muna sai da albaz, baz shine tisin da ake saida irin wancan lokacin, wanda suke saidawa tsakanin su sahabbai, wasu na dumkawa su sa, wasu kuma na mu'amala da shi. Yace muna saida irin waɗannan kayan a gidan Suwaid ibn Muqarrin. Fa kharajat jariyatun, sai wata baiwa ta fito, fa qalat li rajulin shay'an, sai ta gaya mu wani namiji daga cikin mu wani abu, falatamaha, sai yan mareta, falatamaha dalikar rajul, wannan namiji sai yan mareta. Faqala lahu Suwaid ibn Muqarrin, wannan Suwaid sai ya ce masa alatamta wajaha, kamare ta kuma da fuska kamare ta? Yace ƙwarai ya mare ta da fuska. Yace laqad ra'aytuni sabi'a sab'atin, ai na samu kaina muna mu bakwai, wa malana illa khadimun, ba mu da kowa sai hadimi dai, muna mu bakwai muna da hadimi guda yana muna aiki. Falatamaha ba'duna, sai ɗaya daga cikin mu ya mari wannan hadimin namu. Fa amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ayi atiquha, manzo Allah sai ya ce in tadda wannan hadimin namu mai muna aiki. Wanda yake nuna ita ma wannan bai wadda aka mara kuma abin da aka mare ta akan shi ba wani abu ne ba wanda ya kamata a mare ta. Kaga intarwa ita ce haƙƙinta, intarwa ita ce sakamakonta. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi na 1657, haka daga malamai daban-daban irin su Ibn Abi Shayba shi ma ya fitar da wannan hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Amr ibn Aun wa Musaddad qala haddathana Abu Awana an Firas an Abi Salih an Zazan an Ibn Umar qala, daga Abdullah Ibn Umar yake cewa sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa mallata ma abdahu, wanda ya mare bawansa ko baiwarsa, au da rabahu, ko ya bugi bawansa ko baiwarsa, haddan, wani bugu ya kai na haddi, lam yu'tihi, wanda bawan nan bai yi wannan abin da ya cancanta a mishi irin wannan bugun ba, to fa kaffaratuhu itquhu, kafarar wannan bugun da ka masa ko ka mata shine ka intar da ita. Wannan yake nuna maka cewa wannan mas'ala ashe lokacin da ke da kwai bayu, masu gidajensu za su iya su musu haddi idan sun yi wani aiki wanda ba daidai ba, ba sai sun kai shi wajen hukuma ba. Idan bawa ya zina ana iya a bulale shi bulala 50, ko baiwa ita ma bulala 50 in suna da aure ko kuma in ma ba su da aure, saboda su hukuncin su guda ne. Saboda wanda yake da aure in yayi zina jefe shi za a yi, to babu rabin kisa, sai dai a yi musu bulalai na tahaziri dan da mutum ya sake. To wannan abubuwa haka ake yi a wancan lokacin da ke da kwai bayu. Idan mutum ya bugi bawansa ba tare da ya cancanci wannan bugun ba, to intarwa ita ce haƙƙin wannan bawa.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني سلمة بن كهيل قال حدثني معاوية بن سويد بن مقرن قال: لطمت مولى لنا ففر، فدعاني أبي فقال له: اقتص، كنا ولد مقرن سبعة لنا خادم فلطمها أحدنا، فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: مرهم فليعتقوها. فقيل للنبي صلى الله عليه وسلم: ليس لهم خادم غيرها. قال: فليستخدموها، فإذا استغنوا خلوا سبيلها.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Musaddadun qala haddathana Yahya ibn Sa'id an Sufyan qala haddathani Maslama haddathani Salamata ibn Kuhail qala haddathani Muawiyah ibn Suwaid ibn Muqarrin qala. Wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fitar da waɗancan isnadai wanda suka rawaito wancan hadisan da suka gabata. Shi da kanshi yake cewa latamtu maulal lana, ni da kaina ni mari wani bawan namu, fafarra, wannan bawan sai ya tsere. Fada'ani abi, sai babana ya kira ni, faqala lahu, sai ya ce masa uktas iktas, a baka labari ko kuma a maka kisasi. Malamai suka ce wannan kalma iktas, cewa a baka labarin abin da kai ka san hukuncin sa. To kunna walada muqarrinin sab'atan, ani da kaina mun kasance ɗiyan muqarrin muna mu bakwai, malana khadimun, bamu da wanda yake muna aiki, falatamaha ahaduna, wanda take muna aiki sai ɗayan mu ya mare ta. Wa zikira zalika lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai aka ambata ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa wannan baiwar ta ammare ta kuma ba tare da haƙi ba. Faqala nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sai ya ce ma baban su murhum, ka umarci diyanka, falyutiquha, su inta wannan baiwar da suka mara ba tare da haƙi ba. Faqila lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai aka ambata manzo Allah cewa laysa lahum khadimun ghairuha, ai babu wanda yake musu hidima, ba wanda yake musu aiki sai wannan baiwa. Qala, sai manzo Allah ya ce fal yastahidmuha, to su sa ta tayi aiki, a su sa ta aikin da suke so. Fa izastaganau, idan suka wadatu akan aikin ta, fakallu sabilaha, daga nan sai su intar da ita. Kenan su sa ta tayi musu wasu ayyuka, daga baya kuma sai su intar da ita, saboda haƙƙin ta shine a intar da ita dalilin marin da aka mata ba tare da haƙƙi ba.
قال حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة قال لي محمد بن المنكدر: ما اسمك؟ فقلت: شعبة. قال حدثني أبو شعبة عن سويد بن مقرن المزني ورأى رجلا لطم غلامه فقال: أما علمت أن السورة محرمة؟ رأيتني وإني سابع سبعة إخوة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما لنا إلا خادم، فلطمه أحدنا، فأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نعتقه.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Amr ibn Marzuq qala akhbarana Shu'ba qala li Muhammad ibn al-Munkadir. Shu'ba yake cewa Muhammad ibn Munkadir ya ce da ni masmuk, ni sunanka? Wa qultu, a larabci ba a ce ma ismuka ko? To sai a ce masmuk, miye sunanka? Wa qultu, sai nace a Shu'ba, sunana Shu'ba, Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Atki. Duk malaman hadisi ko ɗaliban hadisi sun san wane ne Shu'ba. A shi da kansa yake cewa na ambaci sunana. A qala haddathani Abu Shu'ba an Suwaid ibn Muqarrin al-Muzani wa ra'a rajulun latama gulamahu. Wannan mutunan ibn Muqarrin ya ga wani ya mare dan bawansa. Faqala, sai ya ce amma alimta anna surata muharrama, shin kai baka san cewa an haramta, haramun ne mutun ya mare wani da fuska ba? Baka san cewa haramun ne ba mutun ya mare wani da surarsa da fuskarsa ba? Yace ra'aituni, na samu kaina, wa inni sabi'u sab'ati ikwa, muna mu bakwai ƴan uwan juna, ala ahad rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa malana illa khadimun, ba mu da mai muna aiki sai mai hidima guda, shi kadai ke gare mu. Falatamahu ahaduna, sai ɗaya daga cikin mu ya mare sa. Fa amarana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an nu'tiqahu. Manzo Allah sai ya ce mu intar da wannan bawan namu da muka bara ba tare da haƙi ba. Wannan hadisi shi ma Imam Muslim ya fitar da shi da Ahmad da Nasa'i da sauran malaman hadisi. Hadisi ne ingantacce kamar na bayansa.
قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا فراس عن أبي صالح عن الزاذان أبي عمر قال: كنا عند ابن عمر فدعا بغلام له كان ضربه فكشف عن ظهره فقال: أيوجعك؟ قال: لا. فأعتقه. ثم رفع عودا من الأرض فقال: ما لي فيه من الأجر ما يزن هذا العود. فقلت: يا أبا عبد الرحمن، لم تقول هذا؟ قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أو قال: من ضرب مملوكه حدا لم يأته أو لطم وجهه فكفارته أن يعتقه.
Na'am, wannan hadisi na 180 hadisi ne ingantacce, malaman hadisi daban-daban sun fitar da shi, Imam Ahmad, Abu Dawud da Baihaqi cikin Shu'abul Iman da sauran malaman hadisi. Imam Bukhari yake cewa haddathana Musa qala haddathana Abu Awana qala haddathana Firas an Abi Salih an Abi Zazan an Zazan Abi Umar qala kunna inda Ibn Umar, mun kasance wajen Abdullahi Ibn Umar, fada adu gulamin lahu kana da rabahu, sai aka kawo wani ɗaya daga cikin bayunsa wanda aka buga, aka shafa an zahari, sai aka kware bansa, aka dubi bugun da aka masa. Faƙala, sai ya ce ayuji uka, ya buge ka har ka ji ciwo? Ƙala la, ce a'a. Fa a taqahu, wannan dai abun da aka masa na bugu ba tare da haƙƙi ba yasa Sayyidina Umar ya inta wannan bawa. Sun marafa udan min al-ardi, sai ya ɗauko tsuma daga ƙasa. Faƙala, sai ya ce mali fihi min al-ajri ma yazinu hadha al-uda, ai yanzu ban tunanin ina da wata lada wadda ta kai kwatankwacin wannan tsuma. Ina ga ladata in an ka gwama ta da wannan tsuma saman sikeli, to wannan tsuma sai yarin jaye ta, saboda da shi ni bugi bawana. Fa qultu, sai nace ya Aba Abdurrahman, lima taqulu hada, mi kace, me yasa ka ambaci wannan magana? Qala, sai ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, au qala, ko kuma manzo Allah ya ce man daraba mamlukahu, duk wanda ya bugi bawansa haddan, ya bashi kashi irin na haddi, lam yu'ti, abunda kuma aka bashi kashi akan sa bai yi wannan aikin ba, aula tama wajahu, ko ya mare sa da fuska, to fa kafaratuhu ay yu'tiqahu, kafara shine ya inta wannan bawa. Babu qisasul ab.
باب قصاص العبد. قال حدثنا محمد بن يوسف وقبيصة قال حدثنا سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن ميمون بن أبي شبيب عن عمار بن يسار قال: لا يضرب أحد عبدا له وهو ظالم له إلا عقيد منه يوم القيامة. قال حدثنا أبو عمر حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال حدثني أبو جعفر قال سمعت أبا ليلى قال: خرج سلمان فإذا علف دابته يتساقط من الآري، فقال لخادمه: لولا أني أخاف القصاص لأوجعتك.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu qisasul ab, a ramuwa akan bawa wanda ka buga ba tare da haƙƙi ba, to za a rama masa a lahira idan baka intar da shi ba ka tuba a nan duniya. Wannan hadisi na 181 hadisi ne ingantacce. Imam Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin Musannaf, haka Imam Abdurrazzaq ya fitar da shi a cikin Musannaf da sauran malaman hadisi daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Yusufa wa Qabisatu qala haddathana Sufyanu an Habibi ibn Abi Sabit an Maimun ibn Abi Shabib an Ammar ibn Yasir qala, daga Ammar yake cewa la yadribu ahadukum abdan lahu, ba gaddayan ku ya bugi bawansa wa huwa zalimun, alhali bugun da ya masa na zalunci na ba bugu ne ba na gaskiya, illa qayyida minhu yawmal qiyama, illa uqida minhu yawmal qiyama, wasu nusaha kenan, face amma wannan bawan abun nan da kan masa a ranar tashin kiyama, sai an rama masa abun da kan masa akan zalunci. Wannan bawa kenan, ina da wasu mutane waɗanda ba bayu ba, ina da mutane wanda suke nagari wanda ba bayu ba, ka buge su akan zalunci. Wannan kaga abu ne wanda yake da hadari a ranar tashin kiyama. Wani hadisi na 182 hadisi ne shi ma ingantacce, Ibn Abi Shayba ya fitar da shi, haka Imam Abdurrazzaq da sauran malaman hadisi sun fitar da shi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Abu Umar Hafs Ibn Umar qala haddathana Shu'ba qala haddathani Abu Ja'far qala sami'tu Aba Layla qala kharaja Salmanu fa iza alaqu dabatihi yatasaqatu min al-ariyi. Yake cewa kharaja Salman, Salmani ya fito, fa iza alfa dabatihi, sai ga abinda dabba take ci, me ake sunan shi, tsatse da waɗannan abubuwa na soshiya da dawa da harawa, abinda dabba ake bata tana ci, me ake ce mishi a suna guda? A suna guda abinda dabba take ci, a komi da komi abinda take ci me ake cewa? Dawa, shawa.
To irin waɗannan abubuwan da ake ba dabba gashi nan yana ta ya tasaqatu min al'ari, yana ta watsiya ko ina, duka ana ta ɓannarsa ba tare da ana kiyaye sa ba. Faqala likadimihi, sai ce ma mai masa hidima, laula anni akhaful qisasa, da ba dan nake jin tsoron ayi mini qisasi lahira ba, to la auja'atuka, da na baka kashi kaji mu, saboda baka kula da abun da ya kamata ka kula da shi daidai ba. Na'am.
قال حدثنا أبو ربيع قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا العلاء عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لتؤدن الحقوق إلى أهلها حتى يقاد للشاة الجماء من الشاة القرناء. قال حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثنا أبو أسامة قال حدثني داود بن أبي عبد الله مولى بن هاشم قال حدثنا عبد الرحمن بن محمد قال أخبرتني جدتي عن أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في بيتها فدعا وصيفة له أو لها فأبتعت، فاستبان الغضب في وجهه، فقامت أم سلمة إلى الحجاب فوجدت الوصيفة تلعب ومعه سواك، فقال: لولا خشية القود يوم القيامة لأوجعتك بهذا السواك. زاد محمد بن الهيثم: تلعب ببهمة. قال: فلما أتيت بها النبي صلى الله عليه وسلم قلت: يا رسول الله، إنها لتحلف ما سمعتك. قالت: وفي يده سواك.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Abu Rabi qala haddathana Isma'il qala haddathana al-Ala an abihi an Abi Huraira. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Sahih, hadisi na 2582, da sauran malaman hadisi daban-daban. Imam al-Bukhari bayan ya ka isnadi har zuwa daga Abu Hurairah ta yake cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah, lalle za a bayar da haƙoƙi ga waɗanda suka cancanci waɗannan haƙoƙin ranar tashin kiyama, hatta yuqadu lishatil jama'i min ash-shatil qarna, hatta da akuya wanda bata da ƙaho, wanda mai ƙaho a nan duniya ta tunguje ta, to waccan a ranar lahira za a sa mata ƙaho domin ta rama tunguzar da aka mata. Inda aka zo akan dabba, ka san ba a mazanci akan ɗan adam. Shi sa duk wani abu da za a yi tun nan duniya ka nemi a yahe maka abubuwan da kai mutane zalunci, dan a lahira za a yi alƙawari, kowa za a bashi, kuma kowa zai ga sakamakon shi. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Kuma daga lalace wal yuhdirukumullahu nafsa. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi waɗanda suke ba da tsoro a zuciya, wanda suke sa zuciya ta ji lalle akwai matsala a lahira. Kowa za a zo masa da aikinsa, sannan kuma za a nuna maka ga aikinka na gari da kai, sannan kuma ga wanda ba na gari ba da kai. Daga cikin ayyuka masu ban mamaki da tashin hankali shine zaluncin wasu da za ka yi. Duk wanda ka zalunta a nan duniya, ko ma menene ka zalunce shi, ka sata ko kai kaza, za a rama mishi a lahira, da babu wani abu da za a gwamawa akan abun da kai na zalunci sai lada. Lada ka kaɗai za a ɗauka a ta zuba musu, in ta ƙare taka, to lokacin nan za a ɗauko zunubi daidai da yadda ka musu a ta azama mutum. Bayan mutum ya ƙare kuma kaga babu wani abu wanda yake da shi sai zunubi. Allah ya tsare mu. Da shi zalunci bai yi ba. Duk wanda ka zalunta, manzo Allah ya ce to lalle kai niyya tun a nan duniya, tun akwai sauran rayuwa, ka nemi wannan mutumin ya yahe maka, ka nemi ku shirya dan da a zo a yi kaudi. A wannan hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari bai ya fitar da shi a nan, malama hadisi sun fitar da shi a wurare daban-daban. Duk da yake a cikin wannan isnadi akwai Dawud ibn Abdullah, waɗansu malamai irin su Ibn Hajar suka ce maqbul, ana karɓa hadisansa. Haka Ibn Hibban ya wasaka wannan malamin da sauran malama hadisi, hadisi ne hasan.
Imam Bukhari yake cewa haddathana Abdullah ibn Muhammad al-Ju'fi qala haddathana Abu Usama qala haddathani Dawud ibn Abi Abdullah mawla Bani Hashim qala haddathani Abdurrahman ibn Muhammad qala akhbaratni jaddati an Ummi Salmata, daga Ummi Salma, ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana fi baitiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a ɗakin ta. Fada'a wasifatan, sai ya kira yarinya karama wadda take musu aiki, tace wasifa, baiwa karama wadda take aiki a cikin gidanta, lahu aw laha, baiwar da take ma manzo Allah aiki ko kuma wadda take ma Ummu Salma aiki. Fa abta'at, wannan baiwa sai ta jinkirin zuwa, bata zo da wuri ba. Fastataba gadabu fi wajhi, manzo Allah hammaran su bai ji daɗi ba. Faqamat Ummu Salmata ila al-hijab, Ummu Salma sai ta fita domin ta nemo wannan baiwa ta ga menene ya tsira ta, kuma manzo Allah yana kiranta. Kun mun san kiran manzo Allah ba babba ba, ko yaro ya kira ya dole shi karɓa. Menene ake cewa? Istajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ko sallah kake, manzo Allah ya kira ka, to dole zaka baro sallah ka taho na. Wajadatul wasifata tal'abu, sai Ummu Salma ta iske wannan yariyan tana ta wasarta, wa ma'ahu siwakun, manzo Allah yana ɗauke da aswaki. Fa qala, sai ya ce laula khashiyatul qawd, ba dan da nake jin tsoron ga arama miki ba ranar yawmal qiyamah, ranar tashin kiyama, to la auja'tuki bi hadha siwak, da na buge ki da wannan aswakin. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana tsoron yayi wani abu a rama a ranar tashin kiyama. Shi yasa wancan lokacin da ana gyaran sahu aka buge shi ko aka tunguje shi ga ciki, ya ce sai ya rama. Kuma manzo Allah ya ce haƙƙin shi na, dan haka a bar shi ya rama. Manzo Allah yana jin tsoron lahira a rama, balantana ni, balantana kai, balantana ke. Wasu ba su jin tsoron duk abin da zai zo ya zo, zai kai ya zo lahira. Su kawai abin da suke tunani nan duniya, suka ce kumiyar duniya ko meye suke ta, kumiyar lahira tana da sauƙi saman kanta duniya suke cewa fa. Kuma can aka ce yawma tubla sara'ir, wannan ranar da za a toni asirin mutane. Kisa aka ce man nuqisal hisab uzdiba, duk wanda za a masa hisabi a ce to kayi kaza rana kaza, kayi kaza rana kaza, kayi kaza rana kaza, mazala ce to kowa sai an bashi kashi, kowa sai an mishi azaba. Ana ya ɗauko wata karra a ce wanga kayi tabargaza, kaga aiki ya samu. Kai da kanka in ka dubi kanka ka san wani wata karra ka ɗauko na ka san baka hita. To Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah to kuma Allah yake cewa wa amma man utiya kitabuhu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, za a mishi hisabi mai sauƙi. Manzo Allah ya ce a sayyidina Aisha, ai abin da ake nihi da hisabi mai sauƙi shine kama laissez passer, a dan duba haka a ce kai masha Allah malam Jabir ai bakin ƙoƙari ne a duniya, wuce. Haka nan ne za a yi insha Allah. Muna fatan ma don mu kasance cikin masu laissez passer. Manzo Allah ya ce wannan shine hisabi mai sauƙi, ba za a yi bincike ba. Sannan idan an tsaya bincen kun kuma wasu dole sai mutum ya sha azaba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya tsare mu. To wannan manzo Allah ya ce ba dan da nake jin tsoro wannan kaudin ba, to lalle da an buge ki. Zada Muhammad ibn al-Haythami tal'abu bi bahmatin, tana wasa da bahma, shine irin wannan yan kuffen da yara suke yi, irin wannan yan kuffe na zamani ake cako, to wancan irin wanda ake mulmula da ƙasa ai wanda yara suke wasa da su. Qala falamma ataitu biha annabiyya sallallahu alaihi wasallam qultu ya rasulullah, lokacin da ni zo wajen manzo Allah da ita ni jawo ta muka ce ai manzo Allah yana kiranki, innaha la taklifu ma sami'atka, tace wallahi bata ma ji ana kiranta ba. Qalatu wa fi yadihi siwakun, manzo Allah suna ɗauke da aswaki. Na'am.
قال حدثنا محمد بن بلال قال حدثنا عمران عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ضرب ضربا اقتص منه يوم القيامة. قال حدثنا خليفة قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا أبو العوام عن قتادة عن عبد الله بن شقيق عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ضرب ضربا ظلما اقتص منه يوم القيامة.
Na'am, wannan hadisi na 185 hadisi ne hasan, shi ma kamar hadisin da ya gabace sa. Haka hadisi na gaba da zai zuwa shi ma hadisi ne hasan, duk da yake wasu malamai sun da'ifantar da waɗannan ruwayoyin guda biyu ta hanyar akwai wasu mazaje daga cikin wanda aka ce saduq ne, ba su kai martaba ba ta ingancin hadisi, amma hadisin su a gaskiya yana tsayawa ne a martaba ta hasan. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Bilal qala haddathana Imran an Qatada an Zurara ibn Awfa an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man daraba daraban iktassa minhu yawm al-qiyamah, duk wanda ya bugi wani bugu na zalunci Lalle za a yi kisasi a rama mu wannan mutumin da ya buga a ranar tashin kiyama. Dakkare dai ka bugi wani, manzo Allah bai taɓa bugun kowa ba. Sayyidina Anas ma haka yake cewa manzo Allah bai taɓa bugun kowa ba, sai dai ya ta yaƙi saboda ɗaukar da kalmar Allah. Wannan hadisi na gaba yake cewa haddathana Khalifa qala haddathana Abdullah ibn Raja'in qala haddathana Abu al-Awwam an Qatada an Abdullah ibn Shaqiq an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala man daraba daraban zulman, wanda ya bugi wani akan zalunci, iktussa minhu yawmal qiyama, za a yi kisasi da wannan mutum a ranar tashin kiyama. Dan mutum ka buge shi ya ce ya bari da Allah bai Allah ya isa, kaga kamar wani abu na kai na zarumta, in kana da ƙarhi karama, to ba haka ake ba. Ranar tashin kiyama zaka haɗu da wanda ya fi ka ƙarhi, shine Allah azza wa jalla, ya kama ka irin wannan fiye da kamun ma da kai mu wani mutum a nan duniya. Shansa idan Allah ya baka ƙarhi, ba ƙarhi ba ake so ka nuna wajen buga mutane da ƙasa, a'a, wajen yin hankuri, sannan kuma da amfani da wannan ƙarfin naka domin ɗaukakar da addinin Allah. Babu.
باب اكسوهم مما تلبسون. قال حدثنا محمد بن عباد قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن يعقوب بن مجاهد أبي حزرة عن عبادة بن الوليد بن عبادة بن الصامت قال: خرجت أنا وأبي نطلب العلم في هذا الحي في الأنصار قبل أن يهلكوا، فكان أول من لقينا أبو اليسر صاحب النبي صلى الله عليه وسلم، ومعه غلام له، وعلى أبي اليسر بردة ومعافري، وعلى غلامه بردة ومعافري. فقلت له: يا عمي، لو أخذت بردة غلامك وأعطيته معافريك، أو أخذت معافريه وأعطيته بردتك، كان عليك حلة أو عليه حلة. فمسح رأسي وقال: اللهم بارك فيه يا ابن أخي، بصر عيني هاتين، واسمع أذني هاتين، ووعاء قلبي. وأشار إلى نياط قلبه النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أطعموهم مما تأكلون واكسوهم مما تلبسون. وكان أن أعطيه من متاع الدنيا أهون علي من أن يأخذ من حسناتي يوم القيامة. قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا الفضل بن مبشر قال: سمعت جابر بن عبد الله يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم يوصي بمملوكين خيرا ويقول: أطعموهم مما تأكلون وألبسوهم من لبوسكم ولا تعذبوا خلق الله عز وجل.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu uksuhum mimma talbasun, a ko tufatar da su daga abun da kuke sawa su yaranku ko kuma masu muku aiki ko kuma bayunku. Wannan hadisi wanda za mu ambata hadisi ne ingantacce, kamar yadda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a nan. Malaman hadisi daban-daban sun fitar da shi, musamman ma Imam al-Baihaqi cikin As-Sunan, Hakim ya fitar da shi a cikin Al-Mustadrak, kuma ya ba sa hukuncin inganci. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Abbad qala haddathana Hatim ibn Isma'il an Yaqub ibn Mujahid Abi Hazra an Ubada ibn al-Walid ibn Ubada ibn Samit qala kharajtu ana wa abi natlubu al-ilma fi hadha al-hayy min al-ansar qabla an yuhliku. Yace mun fito da ni da babana wajen neman ilimi a cikin wannan karce na garin Madina kan lamurra su zo su lalace a rasa waɗanda za su karantar da mutane. Wannan yana fa'idantar da kai cewa ashe baba ba zai bar ɗanɗansa a gida ba, shi ya zo majalisi, musamman irin yara waɗanda suka kai. Ka riƙa biyowa da su, su ma suna musharaka, ko da ko za su ta wasanni na, saboda yara manyan yaushe ne ake cewa yara manyan gobe, kaga wataran su ne za su zauwa su zamna. Idan sun saba zauwa masallaci, to idan suka girma wannan abun ba zai musu tauri ba a zuciya na zauwa masallaci. To haka makaranta, zuwa makaranta tun suna yara kake tafiya da su, suke musharaka tare da mayya ko tare da yara, a natsar da su su zamna. To wannan abu na mai fa'ida.
Haka masallaci zaka ba ma a wurin neman ilimi ba, zaka ce a wurin sallah, dakka tashi ka tai wurin sallah baka biya da ɗanɗanka ba. Idan sallah asuba ce ka tada shi arwalla ya tai. Wani lokacin ma zaka ga yana tada kai yana "Baba, baba, lokacin sallah yayi." Yaro yana da irin waɗannan abubuwa, idan ana koya masa tun yana ƙarami sai ya saba. Yake cewa mun fito da ni da babana za mu tai neman ilimi. Fakana awwala mallaqina Abul Yasari sahibun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fara haɗuwa da mu shine wanda yake sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma'ahu gulamun lahu, yana tare da wani bawa nasa, yaro ƙarami mai masa hidima, mai masa aiki. Wa ala Abil Yasari burdatun wa ma'afiriyun, wannan yana saye da riga burda, shine wanda ake aza daga sama, da mu'afir, wasu tufa da ake sawa wanda ake yi daga yankin Yaman, wani gari da ke da suna Mu'afir. Wa ala gulamihi burdatun wa ma'afiriyun, shi ma bawansa, yaron da yake masa hidima, yana saye da irin waɗannan kayan. Yanzu wannan zamanin sai a ce kana saye da gizina, ita ce ke da tsada ko? To kana saye mini ke da tsada? To shi ma ka sai ma yaran ka masu maka hidima su ma su sa a ga da kai da kai mai gida da wanda ke maka aiki a shago duka kun fito cikin kaya iri ɗai, abun gwanin kyau, kaga abun zai yi daɗi. Shi ma haka yamma yaransa. Fa qultu lahu, sai nace ya ammi, ya wan babana, ya wan mamata ko ya wan kanan mamata, ana ta am a matsayin haka, ko wan babana, wan babana ko kanan babana. Khali shine kanan mamma ko wan mamma, am wan baba ko kanan baba, ko kuma a ce ya kai dan uwana. Law akazda burdata gulamika wa ataitahu mu'afiriyaka, da ka amshe wannan rigan tashi mai kyau ka bashi irin waɗannan ƴan tufan waɗanda dai ba su da kyawu, ka bashi TC ya sa, kai kuma ka sa gizina, da haka aka yi. Sai ya ce masa au akasta ma'afiriyahu wa ataitahu burdataka, ko kuma ka karɓe masa tufa waɗannan nasa masu kyau ka bashi waɗanda dai ba su da wani ƙarhi, ba su da wani tsada. Kanat alayka hullatun aw alaihi hulla, kai kana da tare da tufa masu kyau kuma bawan kama yana tare da irin waɗannan tufa, ya ake yi haka? Kai mai gida Alhaji da tufa waɗanda masha Allah, shi ma yaron ka da irin waɗannan tufa. Kuma sahara asi ya ce wannan sahabin manzo Allah ya shafi kaina, wa qala, sai ya ce Allahumma barik fi, Allah shi maka albarka, ibn aki, ya kai dan uwana. An gane ko? Wanda yake nuna yara su ma ba za a yi ta watsi da su ba, ana korar su, ku bar zawwa masallaci, ku bar kaza, ba a haka nan. Ya ce Allah maka albarka, zamna ga wuri can ka gyara zaman ka, ka zamna da kyawu, ka zamna kurum kurum ake cewa ko? To saboda gobe kaga sai ya saba, ba a zagin yara, ba a hantarar su, saboda ana son su riƙa shigowa mutane su ma suna sabawa. Shi yasa iyaye ba a son suna zagin yara, iyaye zagin da yake yana tasiri ga yaran su. Kullun yara abin da za ku shine sa musu albarka, ko sun yi ba daidai ba ku ce Allah ya saka musu da alkhairi, ku ce Allah shi musu albarka, sai ku iske wannan addu'a ta bi su. Wannan sahabi manzo Allah yake ce masa ya Ibnu aki, ya kai dan uwana, to basaro ainayya hataini, idanuwa na waɗannan sun gani, sannan kuma wasma'u uzanayya hataini, kunnuwa na sun jiya, wa wa'ahu qalbi, zuciyata ta kiyaye wannan magana, wa ashara ila niyati qalbihi, sai yayi nuni ga zuciyarsa, ya ce idanuwa na sun kalli manzo Allah, zuciyata ta kiyaye abin da ya gai, sannan kunnuwa na sun ji shi. Hina yaqulu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna at'imuhum mimma ta'kuluna, yara masu yi muku aiki kuma ku ciyar da su daga abun da kuke ci. Malam baba, yara masu muku aiki suna ɗauko shi suna ajiya, in ka tayi cin nama su ma ka sai musu takarda ka aje musu. Wannan shine at'imuhum mimma ta'kulun, abun da kuke ci su ma ku sai musu. Dan kana ci abun ka mai daɗi ka ya matsa musu garin rogo. Waksuhum mimma talbusun, irin tufan da kuke sa su ma ku ba su su sa. Wa kana an utiyahu min mata'id dunya ahwanu alayya min ay ya'khudha min hasanati yawm al-qiyamah. Mazala ce in ba su wani abu na duniya walakantacce, a wanda ba komai ba na dukiya, yahi alkhairi gare ni in hana musu haƙƙin su, kuma lahira a zo a ɗauko ladata a ba su wannan haƙƙin nasu. Wannan wa kenan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce kamar yadda na bayansa yake. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Sa'id ibn Sulaiman qala haddathana Marwan ibn Muawiya qala haddathana Al-Fadl ibn Mubashshir qala sami'tu Jabir ibn Abdullah yaqul, mun ji Jabir ibn Abdullah yana cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusi bil mamlukina khaira.
Manzo Allah yana cewa ku kula da waɗanda suke muku aiki, ku kula da bayan ku ko masu yi muku hidima ko masu yi muku aiki a duk inda kuke, yaran da kuke aikawa, ku kula da su da alkhairi. Wa yaqulu, yana cewa at'imuhum mimma ta'kulun, ku ciyar da su da abun da kuke ci, duk wani abu da kuke ci su ma ku riƙa ba su suna ci. Wa albisuhum mimman talbisun, min lubusikum ko mimma talbisun, ku ci ku tufatar da su abun da kuke sawa, irin abun da kuka sa na kware su ma ku musu, musamman a lokacin sallah haka an musu abun da ya dace a yi ma irin abun da kake ma ɗiyanka, kai ma irin waɗannan mutanen da suke aiki ta ƙarƙashinka. Wala tu'azzibu khalqallah azza wa jal, da kuma halitta Allah azaba, da kuma halitta Allah abun da bai dace ba a yi mata na abuge ta akan zalunci, wannan kuma za a rama a ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajen mu, Allah ya sa albarka a kasuwancin da ake yi, Allah ya sa albarka a kasuwancin da ake yi, Allah ya sa albarka a kasuwancin da ake yi, karatuttuka Allah ya sanya albarka a cikin su. Allah ya sanya muna albarka a cikin duk abin da muke yi. Masu wannan gida Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar waɗannan karatuttuka ana yaɗa, ana tura, ƴan uwa suna samu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu da muke nan muna zauwa saurare da yi, Allah ya saka muna alkhairi gabaki ɗaya. Allah ya sanya wannan ayyuka su ne sanadiyar shigan mu aljanna gabaki ɗayan mu. Allah ya biya mana bukatun mu na duniya, Allah ya tsare mu da azaba ranar tashin kiyama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin.
Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa liman sabaqana bil iman. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa liman sabaqana bil iman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.